تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin jaddada saduwanmu a wannan shiri wanda shine shiri na tara a cikin wannan ma'ida ta Alƙur'ani, wato kaɓaki na Alƙur'ani. Wannan shiri namu mai suna Haula Ma'idatul Qur'an. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da za mu saurara a cikin wannan shiri. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya a aya ta 37 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Haqqa, wanda mun yi bayani akan sakamako wanda muminai masu jin tsoron Allah za su samu da sakamakon da mujirmai masu karya doka, masu watsi da dokar Allah subhanahu wa ta'ala za su samu. A yau insha Allahu za mu tashi akan aya ta 37. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Fala uqsimu bima tubsirun, ina rantsuwa da abin da kuke gani. Irin wannan tsari na ayoyi akwai shi da yawa a cikin Alƙur'ani. Galibi abin da malamai suke fassara shi kenan. Waɗansu suna cewa fala da ake cewa kamar raddi ne ake wa kafirai, cewa a'a, abin da kuke da'awa ba haka ba ne, ni zan yi abu kaza, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine uqsimu bima tubsirun. To waɗansu kuma sai su ce wannan kamar lamun ce da take sila, ƙara ta ake, idan aka cire ta ma'ana zai daidaita. A taƙaice abin da ake nufi da wannan aya shine fala uqsimu bima tubsirun, zan rantse da abin da kuke gani. Wato abubuwa da yawa da Allah maɗaukin sarki ya halitta. Rana Allah yana rantsuwa da ita, wata Allah yana rantsuwa da shi, taurari Allah yana rantsuwa da su. Wa ma la tubsirun, Allah ce da abin ma da ba kwa gani zan rantse. Kuma ko da yaushe muna faɗakarwa, Allah Maɗaukakin sarki yana da ikon ya rantse da duk abin da ya ga dama ya rantse da shi a cikin ababen halittarsa. Zai rantse da rana, zai rantse da wata, zai rantse da mutum, ya ce wa nafsin wa ma sawaha, ya rantse da rai da abin da ya ƙera ta ko ya daidaita ta. Amma su halitta bai halatta ka rantse da kowa ba sai Allah. Idan ɗan adam ya rantse da wani ba Allah ba, ya aikata shirka wacce take ƙaramar shirka. Wacce aikata ƙaramar shirka ana tsoro wata rana yana yawaita yi, yana yawaita yi ta kai shi zuwa babbar shirka, wal iyadu billah, wacce idan mutum ya aikata babbar shirka zai iya shiga cikin wutar jahannama ya dawwama a cikinta in dai bai tuba ba. To shi yasa kaji Allah maɗaukin sarki yana yawan rantsuwa. Shi kada ka ce dan Allah yana rantsuwa da komai to kai ma za ka yi.
Allah daban, kai daban. Huwal khaliq wa antal makhluq. Shine mai halitta, kai ne abin halitta. Mai halitta Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya ga damar yi zai yi da halittarsa. Amma kai baka da wani iko kai wani abu sai abin da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta ma. Bauta Allah ba a yin ta da jahilci, ba a yin ta da san rai, ba a yin ta da ganin dama, sai abin da Allah maɗaukin sarki ya ce ka yi. Idan muka ce za mu bauta wa Allah, kowa irin yadda ya ga kawai tariya mai kansa ya buga kawai ya ce shi ga irin yadda zai, to kun ga abubuwa ba za su daidaita ba. To amma ana so ya kasance ka yi bauta Allah gwargwadon yadda Allah maɗaukin sarki ya saka, gwargwadon yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kai. Wa ma la tubsirun, Allah ya rantsuwa da abubuwan ma da ba kwa ganin su. Innahu laqawlu rasulin karim. Haƙiƙa wannan alƙur'ani magana ce ta annabi wanda yake wannan manzo karim, yana da matsayi, yana da girma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Irin wa'innan ayoyi wata makamanciyarta ta zo a cikin suratul Takwir. Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, magana ce ta manzo wanda yake mai girma. To a nan wanda ake nufi shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A can suratul Takwir wanda ake nufi shine Jibril. Kowace ayoyin da za su zo bayanta su suke bayyana mana haka. Nan da Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim, sai ya ce wa ma huwa biqawli sha'ir, ba zance ne na mawaƙi ba. Saboda me? Saboda Larabawa na Qurayshawa kafirai sun ce wa manzon Allah mawaƙi lokacin da ya zo musu da wannan alƙur'ani. To a waccan kuma sai Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Kaga wannan siffa ce ta Jibril, ma'abocin ƙarfi, inda dhil arsh, a can wurin ma'abocin al'arshi. To za ka ga a nan an nisifta alƙur'ani izuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ce magana ce ta manzon Allah. To amma a haƙiƙani alƙur'ani kalamullah, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ko Jibril haka to wannan magana suke suna karantar da mutane. Alal misali, yanzu wani zai zo ya karanta baitin waƙa kamar Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala, da ya fara yin baitin waƙa a cikin Shatibiya ya ce bada'atu bi bismillahi fi nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila. Yanzu ni na zo na karanta muku wannan baitin, za a ce wannan magana ta ce, amma saboda na karanto ta ne kawai, amma mai asalin magana wane ne? Al-Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala. Wannan mun fito da shi ne saboda a gane cewa asalin magana ta Allah ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko Jibrilu suna nakalto maganar ne. Allah ya ce innahu laqawlu rasulin karim wama huwa biqawli sha'ir. Alqur'ani ba maganan mawaƙi ba ce. Duk wanda ya ce alqur'ani maganan mawaƙi ce ya yi ƙarya. Magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma qalilan ma tu'minun, kaɗan ne daga cikin mutane suke imani da wannan, saboda gashi kafiran Quraysha sun ƙaryata, sun ce wannan magana waƙa ce, wanda kuma waƙa ba haka take ba. Wala bi qawli kahin, haka nan wannan alƙur'ani ba magana ce ta boka ba, saboda maganar boka ai shirme ce, hama hama ce, zai ta wasu surutai ne, ya faɗi can, ya faɗi, ya yi hauka a can, ya yi hauka a nan. To kwata-kwata ƙur'ani ba wannan ba ne, ba maganar boka ba ce, ba maganar mawaƙi ba ce, magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa kalamullahi minhu bada'a wa ilaihi ya'ud. Magana ce ta Allah, daga wurin Allah ta fara kuma gare shi za ta koma. Allah ya ce wala bi qawli kahin, ba magana ce ta boka ba. Qalilan ma tadhakkarun, Kaɗan ne daga cikin mutane suke tuna irin wannan wa'azi da ake musu. Tanzilun min rabbil alamin. Wannan alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya sauko da shi ne daga sama. Tanzilun ay munazzalun min rabbil alamin. An sauko da alƙur'ani ne daga Allah, daga ubangijin talikai gaba ɗaya. Al'alamin shine kullu ma siwa Allah, duk abin da ba Allah ba shi ake cewa alam. Kuma malamai suna kafa hujja da irin waɗannan ayoyi kan cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama. Suna kafa hujja da su tunda da aka ce tanzil saukakke ne, kaga abu in ba daga sama ba to daga ina za a ce mai an sako da shi. Aya ta gaba Allah Maɗaukakin sarki yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ƙirƙiri wata magana ya jingina zuwa gare mu, shine taqawwala. Ka faɗi magana ka jingina mutum ba ita yayi ta ba. Taqawwala alaina ba'd al-aqawil, waɗansu maganganu ba ma Qur'ani ba gaba ɗaya, waɗansu maganganu koya suke. La akhadna minhu bil yamin, da mun riƙe shi da dama. Thumma laqata'na minhu al-watin, da mun yanke masa wata jijiya. Alwatin, abin da ake nufi da watin shine wata jijiya da take riƙe da zuciya, wacce da an yanke ta shikenan mutum ya mutu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Wannan aya da Allah maɗaukin sarki ya ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin, akwai magana da Ibn Kathir yake cewa wannan kamar sharaɗi ne, wa shartu la yaqtadi al-wuqu'. Wani sharaɗi Allah maɗaukin sarki ya faɗa, kuma aka ce in aka yi kaza ba dole ne wannan abin ya faru ba. Ana ƙara biga misali da faɗin Allah maɗaukin sarki, walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ma'anar ayar, Allah ya ce manzon Allah da a ce za ka yi shirka, haƙiƙa mun yi ma wahayi da annabawan da suka zo kafin ka, da a ce za ka yi shirka, kaga bai yi ba. Wannan sharaɗin baya nuna cewa wannan abin da aka yi zai faru. La yahbatanna amaluka, da aikinka ya ɓaci. Sannan yana cewa walau ashraku, annabawan Allah gaba ɗaya da a ce za su shirka, ballantana ma ba su yi ba kuma ba za su yi ba. La habita anhum ma kanu yasna'un, da aikinsu ya ɓaci. To abinda nake so in nuna a nan, wannan shine abinda Hausawa suke cewa a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Mu duba matsayi irin na annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, yadda Allah ya gaya mana matsayinsu, amma a ce da za su yi irin wannan aikin, to abin fa ba dan su ake ba, dan kai ake yi. Tunda annabin Allah bai tsira ba, ina ga kai farar hula wanda kai ba komai bane, ba salihi bane, ba waliyi bane, ba kowa ba. To Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Lafazin al yamin malamai sun yi saɓani akai. Al yamin a zahiri abin da zan fassara shi shine dama. Waɗansu malamai suna cewa da mun riƙe shi da ƙarfi. Waɗansu malamai suna cewa da mun riƙe hannunsa na dama ba zai iya aikata wannan aiki ba. To amma fassarar da tafi inganci shine a bawa Allah siffarsa ta cewa yana da hannu, kuma hannunsa gaba ɗaya dama ne, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce kilta yadayhi yamin, dukkan hannayen Allah gaba ɗaya dama ne. To ya kamata wajibi ne akan mu mu tabbatar mai da wannan siffa, kuma wannan siffa tabbatar da ita zai lazamta cewa Allah maɗaukin sarki yana da ƙarfin da zai iya aikata komai subhanahu wa ta'ala. To shine shi yasa bai halatta, bai dace, bai kamata a gotar da wannan aya daga kan ma'anarta ingantacce ba, a zo a bata wata ma'ana daban. Allah ya ce la akhadna minhu bil yamin, da mun riƙe shi da dama, thumma laqata'na minhu alwatin, da mun yanke masa alwatinu. Alwatinu shine wannan jijiyar da muka faɗa wacce take riƙe da zuciya, idan aka gutsire ta shikenan mutum ya bar duniya. Nassin wannan magana Abdullahi dan Abbas ne ya faɗe ta da sanadi Hasan. Fama minkum min ahadin anhu hajizin. Allah maɗaukin sarki ya ce lokacin da za mu yi wa manzo Allah wannan abin, babu wanda ya isa ya kare shi. Kariya ta Allah ce subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya isa ya takure ya ce ba za a yi mai wannan abin ba, saboda Allah shine yake da kuwal kamila, kowa a hannunsa yake, ya fi ƙarfin kowa. Shine fama minkum min ahadin anhu hajizi, ba wanda ya isa ya hana Allah ya wani uquba. Kuma wannan abin ya shafi annabawan Allah gaba ɗaya. Kowane annabi da kake gani, wannan kuraren da Allah maɗaukin sarki yake ya shafi kowa da kowa. Saboda wa ake yi? Ba fa dan annaba, saboda kai. Kada ka je ka kauce wata hanya, kada ka je ka ƙirƙiri wata magana ka jingina wa Allah. Shi yasa duk a cikin laifi babu laifin da ya kai jingina wa Allah maganar da bai faɗa ba. Allah maɗaukin sarki da yana faɗin laifuka haka ya gero su, ya fara daga na ƙasa-ƙasa ya zo ƙarshe, wato da yi wa Allah Maɗaukakin sarki ƙarya. Shine malamai suke cewa ba da bil adna ila a'la, ya fara da na ƙasa ƙasa har ya zo na sama. Ya ce qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Kaga al fawahisha ma zahara minha ma batan bai kai girman shirka ba. Haka shirka ba ta kai girman a ƙirƙiri ƙarya, a ƙirƙiri magana a jingina wa Allah ba. Shi yasa Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Shi yasa ƙirƙirar magana a jingina wa Allah ba ƙaramin laifi ba ne. Yana daga cikin ƙirƙirar ƙarya a jingina wa Allah, mutum ya zo ya faɗi wata ma'ana a cikin littafin Allah wacce Allah maɗaukin sarki ba ita yake nufi ba. Wanda da yawa daga cikin jama'a ana sakaci akan wannan, musamman a cikin wannan wata mai albarka, yadda za ka ji jama'a suna da'awan malinta, suna gatsa ƙur'ani, suna wulaƙanta shi, ba sa ganin alfarma Allah subhanahu wa ta'ala, ba sa ganin alfarma wannan littafi. Yanzu alal misali, ni kaina yanzu in zo in faɗi magana wanda ni ɗan adam ne, ka je ka gaya wa mutane saɓanin abin da nake nufi, kai kuma kana matsayin wanda zai tarjama magana ta, ba zan yi fashi ba. Walillahi al-masalul a'la. To ka tuna maganar Allah kake magana akai. To shi yasa ya kamata ai hattara. Wa innahu latazkiratun lil muttaqin. Haƙiƙa wannan alƙur'ani faɗakarwa ce, tunatarwa ce gawa lil muttaqin, ga masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatarwa ce ga mutanen da suke jin tsoron Allah. Wa inna lana'lamu, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa haƙiƙa mun san anna minkum mukazzibin, daga cikin ku akwai maƙaryata. Wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin, haƙiƙa akwai maƙaryata waɗanda suke ƙaryata alƙur'ani, suke ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muka saukar da littattafai, muka aiko da manzanni don ya bayyana a gare ku, ku gane cewa ga hanya mai kyau ku bi ta. Sannan ku ga kuma gashi wannan littafin da waɗannan manzanni za su yi muku bayani hanyar da ba ta da kyau saboda ku guje ta. To duk mun san wannan a cikin ku. Wa innahu la hasratun alal kafirin. Lallai wannan alqur'ani, lallai wannan alqur'ani asara ne akan kafirai. Saboda rashin imani da shi da basi ba zai kasance musu asara ranar gobe alkiyama. Za su yi nadama akan rashin imani da wannan ƙur'ani da basi ba. Idan suka ga ana ta yin rabo, wanda suka yi imani da alƙur'ani a ba wancan a ba wannan, Sun yi imani da Allah, sun yi imani da manzon Allah, sun yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi, ana ta rabo. To kaga su sai ya kasance ba su da rabon komai, wannan sai ya kasance asara ne ga su. Allah maɗaukin sarki ya ce wa innahu la haqqul yaqin. Haƙiƙa wannan alƙur'ani labari ne na gaskiya, haƙiƙa abu ne wanda babu kokonto a cikinsa, labari ne na gaskiya Allah maɗaukin sarki ya zo da shi. Shine malamai suke cewa alkhabaru sidqul haqq, labari wanda yake na gaskiya tsantsa, la miryata fihi, babu ƙarya a cikinsa. Wannan kuma yana daga cikin mu'jiza ta alƙur'ani. Shi yasa malamai suke cewa ka duba irin yadda Allah maɗaukin sarki ya zo ya buɗe littafinsa da shi. Yanzu dukkan cikin mu nan duk wanda zai magana za ka ga ya fara cewa to dai ɗan abin nan da zan faɗa ba mamaki kuskure ne, ba mamaki a samu kuskure, a yi mana afuwa da shauransu. Amma Allah maɗaukin sarki yana zuwa sai ce zalikal kitabu la raiba fi, babu kokonto a cikinsa. Duk inda za ka ƙoƙari ka tono can ka tono nan dan ka ga wani abu da bai dace ba, wallahi ba za ka samu ba. Kitabun azizun a'jaza al-khalqa kullahum, littafi ne mabuwayi wanda ya buwaye jama'a gaba ɗaya, babu wanda isa ya zo da kwatankwacin shi. Duk wanda ya ƙoƙarin kwaikwayo irin sama abin dariya yake zama, saboda Allah ya gama magana ya ce la raiba fi, babu kokonto a cikinsa. Kuma la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, ƙarya ba ta shigowa cikin alƙur'ani ko ta ina, Allah ya kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Haƙiƙa wannan ambato, wannan alƙur'ani mu muka saukar da shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna lahu lahafizun, kuma mu ne za mu kare wannan alƙur'ani. Mu muka saukar da shi kuma mu za mu kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To har ma'anarsa waɗansu daga cikin malaman tafsiri kamar Sheikh Sa'adi rahimahullah yake cewa ma'anar alƙur'ani shi ma Allah ya alƙawarin kare ta, kamar yadda ya alƙawarin kare lafuzansa, to haka ma'anarsa ya alƙawarin kare ta. Ta yaya? Gashi Allah maɗaukin sarki ya hore mana manyan malamai na tafsiri irin su Ibn Jarir Tabari, irin su Ibn Kathir da shauran manyan manyan malamai da za su tunkuɗe duk wata ma'ana da aka jingina a Ƙur'ani wanda ba haka Allah yake nufi ba. To shi yasa lafazinsa Allah ya kare, haka ma'anarsa Allah ya kare. To shi yasa duk inda ka je ka dawo wallahi ba za ka samu aibu na wannan alƙur'ani ba. Sai dai a ce za a kwaikwayi irinsa, amma an kwaikwaya, duk wanda ya kwaikwaya za a naɗa mai tufafin ƙarya. Yanzu kamar Musailamatul Kazzab da ya ce zai kwaikwayi Ƙur'ani, har yau idan ka ce Musailama baka ce al-Kazzab ba, ba za a gane ba, sai ka ce maƙaryaci. To ba abin da ya dace ga al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ta dawo ta yi riko da wannan annaba'ul azim, wannan labari mai girma wato alƙur'ani. Idan al'umma ta yi riko da shi, Allah maɗaukin sarki zai gyara al'amuranta. Idan al'umma ta yi wulli da shi baya, to al'amuran al'umma za su ƙara dagulewa. Wallahi duk matsalolin da muke cikinsu suke damun mu, duk maganinsu yadda za a warware su yana cikin alƙur'ani. Idan muka koma alƙur'ani, muka bi shi dalla-dalla, muka fahimce shi, muka yi aiki da shi, muka lura da ma'anarsa, muka ba shi haƙƙinsa, to wallahi za ka ga duk abubuwan da muke cikinsu na matsaloli Allah maɗaukin sarki ya warkar da mu. Barin alƙur'ani da rashin aiki da shi da rashin ba shi haƙƙinsa shi zai mai da mu koma baya. Tunda Allah ya ce wannan ƙur'ani ɗaukaka ne gare mu, ɗaukaka ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanensa, mu kuma insha Allah muna cikin mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zancen Allah ba zai kasance ƙarya ba.
In dai muka yi riko da shi, to wallahi wannan ɗaukakar tana nan tana biye da mu. Idan muka rabu da Alƙur'ani, to wallahi dole a zo a tattaka mu, kuma ba yadda za mu sai dai mu haƙuri. Ayoyi ga sunan a bayyana a cikin Alƙur'ani, duk suna mana bayanin irin wannan. Allah yake cewa haƙiƙa Alƙur'ani labari ne na gaskiya, fasabbih bismi rabbikal azim, to kai tasbihi ka girmama sunan Ubangijinka mai girma. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Haqqa. Kamar yadda muka gani, tana ta bayani ne kan abin da ya shafi kiyama, sannan aka zo kan bayani na sakamakon da za a ba kowa, wanda ya kyautata da wanda ya munana. Kowa da akwai sakamakon da Allah maɗaukin sarki ya tanadar mai. Sannan daga ƙarshe surar ta yi bayani akan girma na wannan Alƙur'ani. Allah maɗaukin sarki ya yi mana bayani cewa littafi ne na gaskiya, wanda gaskiyarsa ta isa ta cika gaskiya, babu tawaya a cikinsa, babu ƙarya a cikinsa, babu wani labari wanda ba daidai ba a ciki. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko na amfani da wannan Alƙur'ani, Allah ya ba mu ikon bin shari'a ta wannan Alƙur'ani sau da ƙafa. Kuma a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Haula Ma'idatul Qur'an, sai kuma shiri na gaba insha Allah. Da fatan 'yan uwa da suke sauraron wannan shirin za su dage wurin amfanuwa da wannan shiri da kuma kallon wannan shiri, saboda abubuwan da muke faɗa, wanda insha Allahu idan mutum ya yi ƙoƙarin aiki da su a cikin rayuwarsa, da izinin Allah za su kasance mai jagora zuwa aljanna. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya 'yanta mu a cikin wannan wata mai albarka, kuma ya datar da mu wurin ayyuka na gari. 'Yan uwana, sai kuma shiri na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.